Mai tambayar tana cewa shin ya halatta mace ta rinka yin addu'a kada mijinta ya yi mata kishiya? A fahimta ta bai halatta ba, domin yin kishiya ɗin nan abu ne da Allah ya shar'anta ya kuma halatta wa miji ya yi idan yana da halin yi ɗin, zai iya riƙewa idan ya yi. Saboda haka yin addu'ar ki cewa kar a yi, kamar kina yin addu'a ne kar a yi wani abin da Ubangiji ta'ala ya shar'anta a yi shi, musamman kuma idan mijin ya zanto ke kadai ɗin kin yi masa kaɗan, kin ga wata ƙarin matsala kenan. Da haka dai baki da dama nake addu'a cewa wai kar mijin ke yi kishiya, sai dai ke addu'ar Ubangiji ta'ala ya ba ku zaman lafiya idan an yi. Mutum ne ya ji ana kiran sallar asubahi sai ya ce bari in dan kwanta, daga baya na tashi. To bai an ba sai barci ya ɗauke shi. Bayan ya barci ya ɗauke shi can sai ya ji kamar ana masa raɗar waɗannan ayoyi: fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Kamar ana masa raɗa a cikin barci. To wannan ina ganin gata ne aka yi maka na Ubangiji ta'ala ya kawo wanda zai karanta maka wannan, sawa'un cikin mutane yake ko cikin aljanu. Yanzu ba mu san ba sautin daga ina yake, amma dai ayar abin da take nunawa tsananin azaba da Allah ya yi tanadi ga masallatan da suke jinkirta sallarsu. Fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata kan masallata waɗanda allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke barin sallah lokacin ta ya fita bisa ganganci. Domin as-sahwu a nan gurin wato ba wai as-sahwu na mantuwa ba ne ba, dan haka ne yayi ta'addi da an allazina hum an salatihim sahun, ma'ana sun bar sallah bisa ganganci har lokacin ta ya fita, ba wai mantuwa suka yi ba. Domin akwai bambanci tsakanin as-sahwu an salati da as-sahwu fi salati. As-sahwu fi salat wannan rafkanuwa da mutum zai yi kenan, ko yayi kari ko yayi rage, wanda aka shar'anta cewa mutum ya rinka yin sujudan qabli ko ba'di. Amma as-sahwu an salati shine tarkuha amdan hatta yakhruja waqtuha, mutum ya barta da ganganci har lokacin ta fita. Allazina hum yura'un su ne kuma waɗanda suke yin riya, in za su yi aiki ba su yi dan Allah, sai su yi dan mutane su gani su yaba musu. Wa yamna'un al-ma'un, al-ma'un shine ko taimako ko kuma aro. Idan an tambaye su wani abu aro za su iya bayarwa sai su hana. Ma'ana waɗannan duk cikin irin ayyukan su kenan, Allah ya tsare mu. Da haka wannan kamar ana faɗakar da kai ne cewa ka yi ƙoƙari ka tashi ka yi sallah din akan lokacin ta, domin kan duk wanda ya ji an kiran sallah ya ce bari in dan kwanta in dan huta, barci ya ɗauke shi, shi ya san shi ya ganganci ko shakka babu.